Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna a nan zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara, inda jiya Allah ya kaddare aka rantsar da shugaba da kuma sauran 'yan majalisu. Daga ciki akwai hadda majority leader. Yanzu haka muna ofishin majority leader namu domin mu ɗan tattauna da shi dangane da irin godiya da zai yi ma al'umma. Honorable Majority Leader, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri na Siyasa a Yau.
To, barkan ku da zuwa.
To, mai girma majority leader, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe, muna so ka yi jawabin godiya a mutane waɗanda suka zo wurinka suka taya ka murna, da waɗanda kuma suka halarci wannan rantsuwa da aka yi maku, da kuma wannan mukami da Allah ya baka na majority leader.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bello Muhammad Maza Waje Tsafe, zaɓaɓɓen ɗan majalisa wanda yake wakiltar a Tsafe ta Gabas. Sannan kuma da iyawar Allah, Allah ya bani a wata kujera ta daban wadda ake cema majority leader a cikin wannan gida. Ina so in yi amfani da wannan dama domin in yi godiya ga ɗimbin mutane da suka zo suka taya mu murna a jiya wajen rantsar da mu. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka musu da alheri, domin duk wanda za a ce ya taso daga wani gari cikin halin nan da ake ciki na rashin tsaro, amma mutum ya sadaukar da kanshi, ya sadaukar da dukiyar shi, kuma ya zo ya ce zai taya ka murna na rantsar da kai a cikin wannan yanayi, to maganan gaskiya ba ƙaramin masoyi ba ne ba. Mu kuma ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Muna godiya da irin wannan ƙauna da suka nuna muna.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatar cewa nan gaba idan mun ƙwanƙwasa ƙofa za a ba mu dama domin tattaunawa domin al'umma su amfana. Muna godiya ƙwarai da gaske, Right Honorable.
Yawwa.